Faɗa akan rubutu kan ƙara bidiyo wanda nake a baya, kuma na ji insha Allah zan gyara. Sannan an haɗa ni da malami wanda zai koya min karatu.
Bayan kamawa da gurfanarwa da aka yi wa Lawansi, jarumin manhajar TikTok, a gaban hukumar Hisba, tare da ya masa wa'azi da jan kunnensa, har ma ya baiwa al'umma hankuri akan laifin da yake aikatawa na rawa da 'yan mata a cikin manhajar TikTok, wanda hukumar ta Hisba ta ce ba za ta lamunta ba. Lawansi ya ba da hankuri tare da alƙawarin denawa, amma fa a halin yanzu abin ya canza salo, domin kuwa a kullum za a ƙara ganin Lawansi da sababbin huskokin 'yan mata ƙanana yana haskawa a manhajar TikTok. Muna ɗauke da ƙarin bayani da kuma mutane da suka yi ƙorafe-ƙorafe akan Lawansi. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tuna, akwai wani jarumi na manhajar TikTok mai mabiya da sama da miliyan 1 wanda yake amfani da manhajar ta TikTok. Yakan yi raye-raye da waƙe-waƙe duk a manhajar TikTok, wanda yake nishaɗantar da masoyansa akan wannan abin da yake yi. Amma fa a shekarar bara hukumar Hisba ta kasa hankuri ko kuma lamunce wannan abin, kasancewar ana yawan kawo mata ƙorafe-ƙorafe a kansa, inda ta gurfanar da shi a gabanta, ya kuma baiwa al'umma haƙuri, ya kuma roƙi afuwar hukumar Hisba da ma waɗanda suka saka ƙorafe-ƙorafe a kansa, inda ya sha alƙawalin cewa zai tabbatar da ya daina yin rawa da 'yan mata, kasancewar addinin sa bai lamunta ba. Amma fa akan haka ne da wannan sharaɗin hukumar Hisba ta jihar Kano ta sa Halima wato Lawansi, inda ya tashi ya tafi abinsa. Amma fa yanzu dukkanin abubuwan da ya yi sharaɗi a gaban hukumar Hisba ba ɗaya da bai dawo aikatawa ba. Wannan ƙorafe-ƙorafen ya faru ne akan wasu dattijawa masu amfani da manhajar TikTok, inda suke bin shi a ƙarƙashin comment section nashi, ma'ana wurin da ake sauke ƙorafe-ƙorafe akan bidiyo, suka kuma bayar da ƙorafe-ƙorafen su na cewa bai kamata yana zaƙulo ƙananan yara 'yan kimanin makarantar sakandare ba, yana ɗaura su akan hanyar TikTok inda yake koya musu raye-raye. Wannan raye-raye da Lawansi ke koya ma 'yan mata ya janyo hankalin iyayen 'ya'ya mata ta ganin cewa sun tabbatar da 'ya'yansu ba sa cikin masu aikata irin waɗannan raye-raye na rawar TikTok. Sai dai kuwa shi Lawansin ya kunnen uwar shago da akan kiraye-kirayen da ake masa a ƙasan comment section nashi. Ko a jiya mun ziyarci comment section na Lawansi, inda muka ga yadda ake ƙorafe-ƙorafe dangane da wata sabon yarinyar da bai taɓa haskawa ba a manhajar ta TikTok da ya ɗauko yana rawa da ita a cikin manhajar TikTok. Da wannan ne aka ƙara kiranye da hukumar Hisba akan cewa ya kamata ta ƙara yi masa wa'azi, kasancewar shi musulmi ne, watakila zai ƙara fahimta, domin ba a gajiya da faɗin aikin Allah. Da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.